Zamani su wayar muku da kai, ba haka ba ne. Babu wanda ba a kai shi ƙara, jama'a. Babu wanda in an kai shi ƙara kuma in kana da gaskiya, shari'a ba za ta bayyana gaskiyarka ba. Don haka 'yan Arewa, da ku rinka ɗaukar doka a hannunku da sunan cewa kun yafe ko kun yi haƙuri, amma daga baya ku je ku ɗauki doka a hannunku, gwamma ku kai hukuma ku ce ba ku yadda ba. In an je can an yi muku zalunci, an yi murɗiya, ku sake bullowa ta can ku ce ba ku yadda ba, har sai an bi muku kadinku. Daga ranar da aka gane 'yan Arewa suna iya yin haka, za ku zauna lafiya, za a daina zaluntar ku. Yi haƙurin ɗauko kyakkyawan misali tun da ƙarshen tuka-tuka tik. Shari'armu da 'yan sanda ta ƙarƙare zuwa makon da ya wuce. Bari yi amfani da wannan damar in faɗa muku. Lokacin da suka yi mana abin da suka yi mana, sun yi mana ne don tsogala, amma sai muka ƙi kula su a bisa yadda suka tsogale mu. Shine sun ce mu 'yan Boko Haram ne, a halin su da kansu sun san ƙarya suke yi, amma sai suka faɗa haka da tunanin cewa wawaye ne mu. Daga an faɗa an kama malaminmu, mu kuma za mu je muna ƙone-ƙone, muna buge-buge. Sai muka ce a'a, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ƙone-ƙone da buge-buge bai dace da mu ba, domin ba abin da muka koyar ba kenan. Amma ga yadda za a kasafta aiki. Ku waɗannan ku tafi zuwa ga kotu, lauyoyi, ku je ku kai ƙara, ku ce a tabbatar mana da laifin mutumin nan, a hukunta shi, in kuma ba haka ba to a sake shi. Abin da lauyoyi suka yi kenan. Don haka ana shigar da ƙara, da kwana ɗaya sai ga 'yan sanda sun zo suna cewa za a je wurin Sarkin Musulmi za a yi sulhu, za a je wurin Sarkin Zazzau za a yi sulhu. Sai na ce ai ni ban san Sarkin Musulmi ba, ni ban san akwai Sarkin Zazzau ba, saboda inda da Sarkin Musulmi, inda da Sarkin Zazzau, sanda suka kama ni, me yasa ba a yi wa Sarkin Musulmi magana ba? Me yasa ba a kai ni wurin Sarkin Zazzau ba? Me yasa lokacin da aka kama ni, Sarkin Musulmi da ya san da ni, me yasa bai magana ba? Me yasa Sarkin Zazzau bai magana ba da ya san da ni? Don haka magana a sa Sarkin Musulmi ko Sarkin Zazzau bata taso ba. Ni ban san da su ba, su ba su san da su ba, ba su san da ni ba, kuma 'yan sanda ba ku san da su ba. Wannan na fassara yadda waƙi'in yake ne, domin inda ya tabbata ina da laifi, zai yiwu a ce mu mu ce to a je Sarkin Musulmi da Sarkin Zazzau su yi sulhu, 'yan sanda za su yadda? Ashe kun ga a wurinsu ba su san da Sarkin Musulmi ba, ba su san da Sarkin Zazzau ba. A wannan lokaci Sarkin Zazzau da Sarkin Musulmi sun ce wa 'yan sanda, a'a, ku kawo mana case ɗin nan, wannan musulmi ne, Bazazzagi ne, ku bari za mu yi maganin matsala. Ba su yi ba. Kaga Sarkin Musulmi da Sarkin Zazzau su ma ba su san da abun ba. Don haka bai kamata yanzu da suka ga cewa za ta juye a kansu, sai kuma a ce to shikenan, a je wurin Sarkin Musulmi, a je wurin Sarkin Zazzau. Allah ya ce wal hurumatu qisas. Yadda ba su mutunta Sarkin Musulmi ba, mu ma ba za mu mutunta ba. Yadda ba su mutunta Sarkin Zazzau ba, mu ma ba za mu mutunta ba. Wal hurumatu qisas shine theory din, shine ka'idar. Da sun mutunta Sarkin Zazzau, lokacin nan sai aka kama mutumin nan, sai aka kai shi wurin Sarkin Zazzau: "Mai martaba, e, ga wani bazazzagin ka yayi laifi." Sarkin Zazzau sai ya hukunci. To kaga a lokacin sun yadda da sarki, mu ma mun yadda da shi, amma su ba su yadda da shi ba, mu ma ba mu yadda da shi ba. Su ba su yadda da Sarkin Musulmi, mu ma ba mu yadda da shi ba. Sannan shi Sarkin Zazzau da shi Sarkin Musulmi ai sun ji labarin kadiyar, sun aika a kawo musu fadar su? Ba su aika ba. Don haka su ma ba su ga alfarmar wannan malamin ba ko? To shi ma malamin yanzu ba zai ga alfarmar su ba. Wal hurumatu qisas. Ina fata kun gane. To shikenan, lokacin da suka ji abu ya turke, sai suka ce to shikenan, yanzu dai abu ya zama musu la haula wala quwwata illa billah. Nan da nan sai shugaban 'yan sanda na ƙasa, Hafiz Ringim, sai ya ce ya janye hannun shi a ciki. Sai ce ya bar mutanen jihar Kaduna da wannan rikici, ba ruwan shi. Kwamishinan 'yan sanda Bala Nasarawa, da kai da jama'arka ku ne kuka jawo wannan. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Sai ce ya wanke hannun shi. To amma ina wanke hannun shi da ya ce ya yi da fatar baki ne, don lokacin da aka tsare ni, bayan kwana 2 wurin shi aka kai ni. Don haka kenan ya riga ya saka kan shi, tunda ni da shi yake cewa, "Alaramma, ka san me yasa wannan ya kama ka ya zo da kai wurina?" Kaga ashe Yanzu kenan maganar ta shafe shi. Sai na ce a'a. Sai ce to wani yaro ne da suka buga bom a garin Kaduna, ya ce kai malamin shi ne, ko gaskiya ne? Sai na ce a'a, ni duk ɗalibai na ina da sunayensu da hotunansu akan database na kwamfuta, kuma gaba ɗaya na adana wannan database ɗin akan intanet. Kwamfutar da ke gabanka idan tana haɗe da intanet, a bani minti 5 zan iya bincikowa, sai a gani akwai sunan shi, akwai hoton shi. Sannan to tun daga nan sai wani Babarbare daga cikin DIG sai ya ce a ashe Babarbare ya gano za su shiga rikici kenan. Na'am. Saboda haka bayan mun taho, tun muna kan hanya, wannan ɗan sandan sai yake nuna min, ya ce kaga text da shugaban 'yan sanda yau min Hafiz Ringim, yana cewa to shi dai ya zara hannun shi daga wannan rikici. Sai na ce a ai hannun shi ba zai zaru ba, yana ciki dumu-dumu. Sai ce a me yasa? Na ce a na ce ai a ci gaba dai. To aka taho lokacin nan da aka tafi kotu, shikenan sai aka yi abin da na fara bayyana muku a ranar. 'Yan sandan ƙasa in suka san cewa shari'ar da suke tuhuma ba su da gaskiya a kanta, ko kuma ba su yi mata kyakkyawan shiri ba, ko kuma sun yi nufin su ɓata wa wanda ake wa shari'ar lokaci, ko sun yi nufin kawai a kai sha aje a gidan kurkuku, sai su je su kai kotun da ba ta da alfarmar sauraren irin wannan karar. Domin kowace kotu, ɗalibai waɗanda suke karatun law sun san wannan magana tawa, domin tun a shekarar farko ake mana ainihin introduction akan haka. Dukkanin kowace kotu akwai irin shari'ar da take da alfarmar da za ta saurara. Akwai kotun da in aka kai ba ta da alfarmar saurare, to a tsarin da ake ciki na gargajiya a cikin kotunan ƙasa, amma banda jihar Legas, to in aka kai shari'ar da tafi ƙarfin kotun, sai kotun ta ce to ta saurari, amma ba ta da ikon ta ce komai, don haka wanda ake tuhuma a je a kai shi gidan kurkuku. To kaji inda zalunci yake. To Yarabawa a Legas sai suka yi tawaye, lauyoyin sai suka ce in dai har kotun nan ba ta isa ta yi hukunci, ta saurara, ta yi kaza, to ko ba ta da 'yancin da za ta ce ta tura wancan da ake tuhuma gidan kurkuku a je a aje shi. To a je a aje shi a kan me? Sai 'yan sanda su ce wai suna bincike. To kun ji abin da 'yan sanda suka yi wa kansu. Shikenan sai aka ce to sai a tafi da mu kurkuku, sai a je, aka je kurkuku. To shikenan yanzu 'yan sanda sun faranta wa wanda suke wa aiki rai, amma a madadin su kuma fa sun saka kansu a cikin rikici. To shikenan bayan kwana 2 sai ainihin waɗannan lauyoyi sai suka yi nasara, sai muka samu beli. An samu beli, sai zama waɗanda 'yan sanda ke wa aiki su fa ba su gamsu da wulaƙancin da aka yi wa Albani ba. Don haka sai aka ce a sake ƙirƙiro wani sharrin, a sake kala mishi, yana fitowa daga kurkukun, tun da an ba da beli su 'yan sanda ba sa so. Shi kuma wancan da 'yan sanda suke wa aiki, shi kuma buƙatar shi bata biya ba, shi cin mutuncin bai ishe shi ba. To ku 'yan sanda tun da masharranta ne, ku kirkiro sharri mana sabo, ku danganta mutumin nan yana fitowa daga gidan kurkukun nan, ku sake tsare shi yanzu akan wani sabon laifi. To da ike kidahumai ne, ma'ana ba su nemi shawarar lauyoyinsu ba da masu ilimi, sai suka rubuta cewa a ranar kaza ga watan kaza kuma suna tuhumar Sheikh Albani saboda sun kama shi dumu-dumu da makamai a gidan shi mai lamba kaza a daidai ranar kuma da suka rubuta. Shine kidahumancin, kuma Albani yana hannunsu. Wannan na gaya muku gaskiya yadda abin ya faru ne, shine kidahumancin sai ya faru. Don haka lokacin da mai shari'a ta zo za ta ba da beli na biyu, sai da ta gaya wa lauyan gwamnati, sai da ta gaya mishi baƙaƙen maganganu. Ta ce yanzu mutumin da a wannan ranar kuka ce eh kun kama shi a gidan shi da makamai, eh a daidai wannan ranar dubi, ba kun ce yana hannunku ba?
Sai ce eh. Sai ta ce, to how miraculously, wace irin mu'ujiza ce da karama ya taso ya dawo gidan shi, kuma kuka kama shi da waɗannan makamai a gidan shi? Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Wannan kun ji abin da ya faru. Don haka sai aka sake applying, aka sake neman beli na biyu. Wannan kuma wani ƙarin laifin ne 'yan sanda suka ƙara yi, amma dole su ƙara yi tun da su ne wa wani aiki ne. Amma fa mu da muka ƙware game da harkar aikin jarida, intelligence a cikin aikin jarida wanda yana da alaƙa da harkar security, muna cewa sun yi wauta, domin mu ma 'yan jarida akan sa mu yi ƙarya, amma sai mu ba da shawara based on aikin da aka koya mana. Ita ƙarya in muka yi wa wane, akwai abubuwan da za ta haifar na rashin tsaro. Ba kwa ganin da mai mishi ƙarya mu ɓata sunan shi? Mu 'yan jarida mu kira shi mana, mu kira ku, a kira manya, a yi sulhu ku da shi. Mu abin da aka koya mana kenan a aikin mu 'yan jarida. Da haka duk ɗan jaridan da ya ƙarya, in ta haifar da fitina, ƙarya ne ya ce ya yi kuskure. Babu kuskure a cikin aikin jarida. Misali, duk labarin da ka buga shi na ƙarya aka buga a jarida, ko ƙarya ne, ba a kuskure. Kar kai mamaki na ce ba a kuskure, don a ƙa'ida sai ya wuce gaban akalla mutum huɗu zuwa mutum biyar ƙwararru waɗanda suke gogaggun editors, wanda in ɗaya bai faɗaka ba, ɗaya zai faɗaka. Wannan fa ƙarya ce. Kun san kuma a cikin aikinmu idda ƙarya take da damage. In fa aka gano ƙarya ce, ga matsalolin, ga matsalolin, ga matsalolin. Irin wannan abin, jama'a, muna da tarayya da 'yan sanda, muna da tarayya da lauyoyi, muna da tarayya da masana makamantan haka kamar likitoci da sauran waɗanda suke da alaƙa da tsaro da lafiya da yaɗa labarai da makamantansu. Don haka a lokacin abin da muka tsammata daga 'yan sanda, idan wani wawa ya ce musu ku kama wane don me ya yi mana barna lokacin zaɓe, ya ce ka a zaɓe mu, mun yi asara, mun je idan mutanen duniya suna kallon mu wawaye, a ƙofar gidajenmu ma mun faɗi zaɓe, ya ja mana kaza. Da 'yan sandan suna da nazari sai su ce, amma ranka daɗe, e kama mutumin nan a irin wannan lokacin, mutumin da yake da gudunmawa iri kaza, mutumin da yake da jama'a iri kaza, a irin wannan lokacin akwai matsaloli. Sannan mu kuma a yanzu da muke fuskantar barazana, to in har ya zama muna da mutane masu ba mu shawara irin wannan, in kuka haɗa mu faɗa da su, to shi kenan yanzu mu kun ƙara raunata mu ne, kun ƙara gabatar da mu, kun ƙara mana maƙiya. So abin da mu da muke da ilimin jarida, abin da muka tsammaci 'yan sanda kisi kenan, don mu ma abin da muke kenan a harkar mu. To amma kamar yadda na ce, sai aka yi ta tura su, sai suka yi ta yi. Bayan da suka yi wannan, sai aka zo sai aka sake neman beli na biyu. Shine a wajen ba da beli na biyu din, mai shari'ar ta fito take tuhumar alkalin gwamnatin tarayya wanda ke wakiltar 'yan sanda. Kun ce rana kaza ga watan kaza kun kama mutumin nan a gidan shi da makamai, e wannan ranar ta yi daidai da ranar da gashi kuma a takarda kun ce yana wurin ku, e to wanne za mu ɗauka, yana wurin ku ne ko ko an sake shi ko kuwa yaya? Sai da ta daka mishi tsawa, shine kawai sai ta ce ta ba da beli. Suka kunyata. To a nan ne ina fitowa sai ga wakilai sun zo daga Hafiz Ringim, mutane uku. Ɗaya daga cikinsu a matsayin yaya ike gare ni, babban mutum ne mai daraja a wurina a nan garin. Wal hurumatu qisas. Suka zo suka same ni a nan cikin famasi ɗin nan ina zaune, muka zauna, suka ce sun zo yi min jaje ne. To sai suka dan fara dan kewaye kewaye, sai na ce a'a, ai tsakanina da ku babu kewaye kewaye. Na farko dai dukkan ku kuna mutunta ni, kuna cewa ni malamin ku ne, ni kuma ina mutunta ku, ina cewa dukkan ku yayye na ne. To ai ina ga bai kamata mi wa a'a. Sai suka ce to gaskiyar lamari ga sako ne suke tafa da shi daga wani. Wannan shari'a da ka kai, in aka ci gaba za ta taɓa mutuncin shi, gashi ya kusa barin aiki. Sai na ce to gaskiya ne, amma shari'a kuka ce na kai, ba na ɗauki makami ne na ce zan je in rama ba. Yanzu in bayyana a matsayina na Bafulatanin daji, wanda a gadonmu na iyaye da kakanni mu Fulani in aka taɓo mu to sai mun kashe kowa, kuma ba a daina yaƙin. Haka Fulani muke. To amma Musulunci ne ya samu muka kan gado. To yanzu mu tsaya akan wannan kan gadon na Musulunci, mu kai shari'a a bi mana hakki, ko kuwa ɗauko sanda mu aika da goro. Ina Fulani raba goro suke. In Bafulatani ya ba da goro nan, in aka je da shi Sakkwato, shi ma wancan in ya ci sai huhu guda, sai ci gaba da rabawa. Shi ma wancan ya ci, shi kenan, za a sa rana. Abinda Fulani suke kenan, abinda kakanninmu ne, haka ake, jahiliya ce irin tasu da. Saboda haka, to wanne kuke? Suka ce eh to gaskiya, amma su da abin da suke gani a janye wannan shari'a saboda wannan mutum fata ake ma shiryo ta ran ya zama cikin ɗalibanka. Sai na ce a'a, ba ta nan aka bullo ba, ba ta nan aka bullo ba. Yanzu an bullo ne ta hanyar ina? Ta hanyar an yi mana mun ce ba mu yadda ba. So yanzu is either mu rama. To in muka rama, mun gaskata musu abin da suke cewa mu 'yan Boko Haram ne. To amma in muka tafi kotu fa, to dan Boko Haram kuma baya zuwa kotu. Suka ce to gaskiya ne, to Allah ya ba da sa'a. Muka ce abin da muke so ku yi mana kenan. Don haka aka je aka yi shari'a farko, ita ce ta neman fundamental human rights, ma'ana an ci mutunci na, an tsare ni babu gaira babu sabab, kuma an kasa gabatar da dalili. Don haka lauyoyi na suka rubuta cewa sai dai a biya ni naira miliyan 100. To wannan abin yi wa hukumar 'yan sanda zafi ƙwarai da gaske, suka rasa yadda za su. Duk inda za su bi sun bi wajen neman sulhu, duk wanda kake tunanin za su iya sun yi, ya zo wurina, amma na ce a'a, shari'a ce, ku bari a yi ta. In ina da gaskiya a bani gaskiya ta, in bani da gaskiya shikenan. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka aka yi wannan shari'a. Dab da za a yanke shari'a, sai ga wani dattijon lauya ya zo wurina daga Kaduna, cewa mai shari'a abokin shi ne, 'yan sanda sun same shi, ya zai iya wasa da hankalin shari'a? Ya ce ba za ta yi ba. Ko kun san wannan shari'a ta mutumin nan karara ce, so dole ne mu hukunta. To amma wace irin alfarma zai masu? A kira mutumin nan a sulhu. Ya ce ba daga cikin aikin shi, sai dai akwai wani abokin shi, kuma abokin wannan mutum ne, in ya lallashe shi ya iya zuwa ya lallashi mutumin nan, mutumin nan ya ce ya janye ko a yi sulhu, to wannan fa. Amma ba haka ba, shi ba yadda zai. Wannan dattijan lauya ya zo har gida na ya same ni, muka shimfiɗa tabarma tsakar gida muka zauna. Ya gaya min, na ce ba za a yi sulhu ba, a yi shari'a. In ban da gaskiya a rubuta a rubuce a bani kwafi cewa ban da gaskiya, ina da gaskiya a rubuta a rubuce a bani kwafi. To a taƙaice dai ya ɗan yi musu ɗan abin da za su ji daɗi, shine wajen a bamu miliyan 100 sai aka ce sai dai a bamu miliyan 1.